Yusuf Buhari yana shan tsinuwa a kan takarar da ya fito. Abdul-Jabbar ya ɗauki sabon lauya wanda zai tsaya masa a kotu. Ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari, wato Yusuf Buhari, ya fito takara ta neman ɗan majalisa na Najeriya a jiharsu ta Katsina. Sai dai da alama abin da babansa ya aikata, wato Marigayi Muhammadu Buhari, ya shafe sa kai tsaye, domin kusan ba abin da Yusuf Buhari ke samu daga gurin mutane akan wannan takara da ya fito face zagi da tsinuwa da munanan alkaba'i.
Ina neman takarar majalisar tarayya, kuma insha Allahu da taimakonka da taimakon dagatai da malamai da limamai, insha Allahu za mu samu nasara. Allahu in kun bani wannan izinin, ba zan ci amana ba. Ba zan ci amana ba, ba zan ci mutunci ba.
Yusuf Buhari yana ta maimaita ba zai ci amana ba, yana ƙara maimaita ba zai ci amana ba. Amma kafin ku yarda da shi, kalli baban shi.
Alƙawarin da muka yi cewa ba za mu ci amana ba, ba za mu ga wasu sun ci amana mu ƙyale su ba, a kan shi muke har yanzu. Idan akwai wani wanda ya san wani ya ci wata amana, an sani, aka kuma ƙyale shi.
Kun dai ji da bakin ku yanda mahaifinsa ya ce ba zai ci amana ba. To gashi shi ma yanda yake maimaita shi ba zai ci amana ba, kuma ya tabbatar muku daga gidan da ya fito. Gashi nan da bakinsa.
Insha Allahu in na samu kujeran, da izinin Allah, maganan cin amana ba a taɓa ji a wurinmu. Mutunci, to daga ina na fito? Abin da zan sanar da ku kenan.
Lokacin da babanka ya rufe boda, ake kama mutane a kashe su, musamman masu safarar shinkafa wanda suke shigo da shi da ƙasar Nijar. Ba mu taɓa ka durin uwar wanda ya fasa. Allah ya tsine ma. Na rantsa da girman Allah da kawo mu fahimci cewa duk mutumin da ya zo neman ƙuri'a, mu duba tarihinsa dan uwarsa, waye shi.
Shugaban ƙasa yana ta shirye-shiryen komawa kan kujerarsa, gwamnoni suna ta shirye-shiryen komawa kan kujerarsu, sanatoci suna ta shirye-shiryen komawa kan kujerarsu, 'yan kidnapping suna ci gaba da kashe mutane, 'yan Boko Haram suna ci gaba da kashe mutane. Mu kuma talakawa, menene shirye-shiryenmu? Kowa ya sani, duk ɗan siyasan da ya ɗauki ƙafa ya shigo cikin unguwarku, ya zo yankinku, kaf faɗin Najeriya, ya zo yankinku yin kamfen, ba abin da ya rage illa ku ci kutumar ubansa. Domin raini ne wani gwamna ko sanata ko ɗan majalisa ya fito cikin unguwa kamfen, ya zo ya same ku ya ce muku wai ku zaɓe shi. Raini ne. Ya tabbata cewa maganar da ake cewa kun zama dabbobi, kun zama dabbobin. Domin dabba ce zaka dake ta, amma in ka nuna mata abinci za ta dawo ta karɓa. Kare ne ko mai ka masa, in ka dake shi, in ka zana mai abinci zai dawo. Saboda haka kada ku zama dabbobi, kada ku zama karnuka. Akwai 'yan fim ɗin da suka karɓi shinkafa suka yi tallan Nuhu Ribadu. To kaga waɗannan karnuka ne, dabbobi ne, domin ba sa kishin yankinsu, ba sa kishin al'ummarsu. Saboda haka ku al'umma, ku yi kishin kanku, ku yi kishin yankinku, ku kawo kanku zaman lafiya, ku kawo ƙasar ku zaman lafiya. Duk sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, duk wanda ya zo kamfen yankinku, ku ci kutumar ubansa.
Maganan cin amana ba a taɓa ji a wurinmu. Mutunci, to daga ina na fito?
Ƙarya kake Ƙarya kake yi. Ba za ka ci amana ba, mu za ka gaya ma ba za ka ci amana ba. Kai, Najeriya ƙasa ta. Wallahi billahi, ni abin da na ɗauka, ko kun san me na ɗauka? Ni kawai gani nake yi manyan mutanen nan sun fito da mutumin nan ne kawai saboda su tsokane mu. Wallahi tsokanin mu suka fito, suka fito da wannan yaron. Kawai sun fito su tsokane mu ne ko kuma su tayar mana da me ake cewa, su tayar da liƙi.
Ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana.
To mun gode, Baba Buhari.
Mun gode.
Yanzu kai ka rasu, ba mu da daman da za mu gaya maka abubuwa da yawa.
Wallahi kuwa.
Yanzu ga ɗanka ya fito.
Dama ya samu.
Al'umma, duk wanda yake kullum Buhari ya zo ya gaya ma ɗan shi.
Wallahi ga dama ya samu. Kai mun ja bakin mu mun yi shiru, amma kuma alhamdulillah tun da kai ka zo, kaga dama an ce ɗan kuka shi ke ja ma uwarsa zagi.
Yusuf Buhari, idan kowa ya kasa gaya maka gaskiya, 'yan midiya ana jin tsoron ka, ana jin tsoron ahalinka saboda babanka ya yi shugaban ƙasa shekara 8. Ni Maryam nan zan gaya maka gaskiya. Ko.
Ko ni na je anguwanmu da motoci irin wannan na fito ina daga kai, ko a baro aka turo ni, na rantse da zati, na rantse da girman Allah sai na haɗa mutanen da suka fi wa'annan gurin nan, ko mutum 20 ina ga babu. A yau na fito, wallahi yau in ce na fito takarar kansila a garinmu, sama da mutum 200 300 sai sun goya mun baya. Wai kai Yusuf, ka manta wahalar da babanka ya ba mu? Sai da babanka ya mai da mu tamkar bayi a ƙasar nan. Kai, da babanka yana da yanda zai yi ya kashe 'yan Najeriya gaba ɗaya a lokacin da babanka ya yi. Yusuf Buhari, bari na fara gaya maka illar da babanka ya fara yi ma ƙasar nan. Yusuf, babanka ya fara ba da umarnin duk wanda aka kama da buhun shinkafa a bakin boda a harbe shi, kuma an harbe. Yusuf, da babanka ya zo mulki shi ya fara kulla boda, shi ya fara jefa arewa a cikin tashin hankali. Yusuf Buhari, a mulkin babanka aka fara sace mutane. Yusuf Buhari, a mulkin babanka mai ya fara yin tsada. Yusuf Buhari, a mulkin babanka muka fara yin rashin wutan NEPA, wadda har a yanzu ana cikin matsalar NEPA a ƙasar nan. Idan kowa ya kasa gaya maka gaskiya a TikTok, sai na gaya maka. Ba abin da kake da shi da zaka bani, ba kuma abin da ka isa ka mun wanda Ubangiji bai mun ba, amma gaskiya sai na faɗa. Sai da babanka ya maida mu kamar shi ya halicce mu. Kai, hukubar da babanka ya ba mu mu 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, na rantse da girman Allah ko babban sabo muka yi, iya hukuban da za mu karɓa kenan. Yau an wayi gari babu mulki kuma babu baban naka. Buhari ya sauka a mulki ya mutu, kuma mun yi Allah ya isa, kuma ba za mu yafe wahalar da Buhari ya ba mu ba sai Allah ya saka mana a wuyan shi yana ƙasa yana jina, sai Allah ya mana hisabi. A mulkin Buhari, Buhari ya yi canjin kuɗi. Na rantse da Allah na taɓa yin sallar asuba a bakin banki, iya wannan ma ne mai Allah isa, sai Allah ya saka mu. Ni nan a mulkin Buhari namiji ya kama mun kugu a bakin banki wajen shiga layin shiga cire kuɗi. A bakin ATM namiji ya cafko min nono, kuma ban yafe ma mahaifinka ba, saboda mahaifinka shi ne silar, shi ya canza kuɗi, shi ne silar duk abin da ya faru. A bakin banki baka iya bambance matar aure, baka iya bambance budurwa, baka iya bambance bazawara. Sai da ma jami'an tsaro suka ga abin yayi yawa aka fara bawa da layin maza daban na mata daban. Saboda haka ni ban yafe ba, ba kuma zan yafe ba. Kuma na rantse da Allah, da izinin Allah ko kamsila ba za ka ci ba bare dan majalisa. Duk mutumin da ya kuskura yayi zaɓen Daura, idan kuka kuskura kuka zaɓi Yusuf Buhari, sai ya muku abin da ya fi na baban shi. Za ku ci uwarku, ku zaɓe shi. Ni ba zan hana ku ku zaɓa ba, amma ku sani na rantse da Buhari Yusuf ne, kuma Buhari ya haife shi, jinin Buhari ke yawo a jikin shi. Na rantse da Allah hukumar da Buhari ya ba ma 'yan Najeriya, idan kuka zaɓi Yusuf Buhari sai ya ba ku hukumar da tafi wannan.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Kano, Najeriya, kuma ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya, wato Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, ya yadda ya amince ya kuma gamsu da umarnin da kotu ta bashi cewa dolen dole sai ya ɗauki lauya sannan shari'arsa za ta ci gaba, inda aka ɗaga zaman shari'ar tasa har illa ma sha Allah, wato babu ranar da za a zauna a ci gaba da zaman shari'ar har sai ranar da malamin ya amince ya ɗauki lauya wanda zai tsaya masa a shari'ar, sannan shari'ar za ta ci gaba, kamar da yadda kotun ta gindaya masa wannan ƙa'ida da kuma sharaɗi. A zaman shari'ar da ya gabata wanda aka yi da Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ɗin ya tsaya a gaban kotu ne shi kaɗai, wato ba tare da lauya mai tsaya masa ko kuma mai kare shi a gaban kotun ba, inda kotun ta nusar da shi ta kuma fahimtar da shi cewa shari'a babba irin tasa wadda ta shafi hukuncin kisa, tunda dai a kotun farko na fara shari'arsa an yanke masa hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, don haka shari'a irin wannan ba a taɓa yin ta a kotu ba tare da lauya daga kowane ɓangare ba, wato ɓangaren masu ƙara da ɓangaren wanda ake ƙara. Kowane ɓangare dole ne ya kasance da lauya mai kare sa, in dai shari'a babba ce irin wannan ta batun hukuncin kisa ko kuma hukuncin ɗaurin rai da rai da dai sauransu. A zaman kotun da ya gabata na shari'ar da aka yi da Abdul Jabbar, kotun da kanta ta zaɓar wa malamin lauyan da zai tsaya masa wanda za a ci gaba da gwabza shari'ar. Lauyan kuwa shine Malam Abubakar Adamu, babban lauya ne sosai mai muƙamin SAN wato SAN, Wanda a yanzu haka dai halin da ake ciki, Abdul Jabbar ya yadda ya gamsu ya karɓi wannan lauya a matsayin wanda zai ci gaba da tsaya masa a gaban kotu. A cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 25 na wannan watan da muke ciki na Afrilu shekarar 2025, wato dai jiya kenan, Malam Abdul Jabbar ya rattaba hannu akan wannan wasiƙa daga gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, inda ya bayyana cewa ya amince da shari'ar kotun da kuma umarnin kotun na zaɓa masa lauya wanda zai ci gaba da kare shi a gaban kotun, wato har zuwa lokacin yadda shari'ar za ta kaya.